بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da wannan wuni na 14 ga watan Ramadan, shekara ta 1443 kenan bayan hijira, 15 kuma kenan ga watan Afrilu shekara ta 2022 miladiya. Daga nan masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a nan Bauchi, inda muke gabatar da darussa na tafsirin Alkur'ani mai girma. To amma da yake tambayoyi sun ɗan taru, za mu yi ƙoƙarin amsa su kamar yadda muka saba a yau Juma'a. Idan har muka kammala kuma akwai sauran lokaci, to ma ɗan ƙarisa abin da ya rage ba mu faɗa ba akan darasin jiya in Allah ya so. Wannan mai tambaya yana cewa don Allah a faɗa mana wasu daga cikin izgilin da suke kai mutum zuwa ga kafirci saboda mu guje shi. Wannan tambaya ce mai muhimmanci, musamman ga duk wanda yake da sanin muhimmancin kiyaye imaninsa da addininsa, zai yi ƙoƙarin sanin abubuwan da ke iya rusa shi don ya guje shi. Zai yi ƙoƙarin neman bincike da sani akan abin da ke iya kawo cikas ga imaninsa ko aƙidarsa domin ya kiyaye kar ya faɗa a ciki. Allah ya tsare mu. Isgili da addini kafirci ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wala in sa'altahum la yaqulunna a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wala in sa'altahum la yaqulunna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum. Allah ya ce da zaka tambaye su akan kukkutsawar da suke yi dangane da ayoyin Allah da magana akan addini da ma'abota addini, za su ce maka ai muna ɗan kutsawa ne, muna hira, muna ɗan rage lokaci ne, kuma muna wasa ne, ai da wasa muke ba da gaske muke yi ba. Shine Allah ya ce ka ce da su, yanzu Allah ne kuke wasa da shi? Ayoyin Allah ne kuke izgili da su? Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama kuke barkwanci a kansa? Tastahzi'un kenan, shine istihza'i. Kuke wulakantawa, kuke magana da za ta iya sa in ka ji ka ji kamar an wofantar, ka ji kamar zancen ya zama abin dariya. Wannan shine ma'anar istihza'i ko? Sai Allah ya ce la ta'tadiru, kar ku kawo wani hanzari, kar kafartum ba da imanikum, kun riga kun kafirta bayan imaninku. Don haka ko da mutum musulmi ne, idan ya izgili da addini ya kafirta. Idan kana neman cikakken bayani akan izgili da yanda yake fitar da mutum a musulunci da nau'ukansa, ka nemi karatun da muka yi shekaru 2 da suka wuce a ko shekaru 3 a kan suratu Tauba, inda muka fassara wannan aya. Don haka mun yi cikakken bayani akan abin da ake nufi da izgili da addini da yanda yake fitar da mutum a musulunci. Amma a taƙaice abin da zan gaya maka ka'ida ka riƙe shi ne, izgilin da yake fitar da mutum a musulunci ya kasu kashi uku ne. Ko dai mutum ya yi izgili akan wani abu na addini daga cikin sha'air, abubuwa masu girma na addini, kuna fahimta? Ko kuma mutum ya yi izgili akan mutumin da yake yin abin. Idan wani abu ne da ake girmamawa a addini kamar Allah da kansa, ka faɗi abin dariya akan Allah a yi dariya, ko maganar ta ƙunshi irin hakan ko da ba a yi ba, ko ka faɗi irin haka akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wani abu cikin tarihinsa sai ka ɗan juya yadda za ka nuna wani abun da za a ji kamar kawo fantar da shi, akwai reni a ciki, ko wa addinin musuluncin gaba ɗaya, ko wa wani daga cikin koyarwar addini kamar wata aya ta Alƙur'ani, ko wani hukunci na addini kamar sallah Azumi. Kuna fahimta ko? Sai ka faɗi wata magana da take nuna reni, da take nuna rashin girmamawa, da take nuna wulaƙantarwa, ko da baka yi niyyar ka wulaƙantar ba fa, in dai har ka faɗi magana irin wannan, to a lokacin da ka faɗa, a lokacin ka bar musulunci. Kaga wannan kuma in za ka binciki maganganun da mutane suke yi, mutane da yawa suna aukawa cikin ramuka da yawa ba sani ba wallahi, ko sun sani ko ba sani ba. Sannan malamai sun ce izgili wa addini baya da uzurin jahilci. Wannan shine matsalar, don akwai abin da ko jahili ya san ya fi ƙarfin a wulaƙanta shi. Duk jahilcinka ka san Allah ya fi ƙarfin a wulaƙanta shi. Duk jahilcinka ka san manzan Allah ya fi ƙarfin a wulaƙanta shi, ba sai an gaya maka ba. Haka kuma addinin musulunci, ka san addini ba wasa ba ne. Don haka in ka wulaƙanta addini kawai ka fita a musulunci ko baka sani ba. An fahimci wannan? Sannan abu na biyu shine ka wulaƙanta mai yin abun. To amma wajen wulaƙanta mai yin abun yana iya zama fasikanci, yana iya zama kafirci. Idan ni a matsayina na ɗan adam, ko da ni musulmi ne, ina da wani abu na addini, sai ka zage ni ko ka wulaƙanta ni ko ka faɗi wani abin da za a yi mun dariya, kuna fahimta ta? Ka yi mun izgili saboda tsayina ko gajartata ko kala ko launina ko jinsina ko wata halitta a jikina, gashi ko yatsu ko wani rauni haka dai, ka yi abin da zai sa mutum ya ji irin ya ji kunya, su kuma mutane za su ji ka disga shi ɗin. Shine ake cewa istihza'i ko? To idan kai wa mutum wannan fasikanci ne, idan baka alakanta shi da addininsa ba, ka alakanta da halittarsa ko da wani hali nasa. Wannan shine ma'anar abin da Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la yaskhar qaumun min qaum, kada junanku su rinka yi wa juna izgili, asa an yakunu khairan minhu, ta yi wanda ake wa izgilin yafi alheri sama da wanda yake yi. Wala nisa'un min nisa, kar mata su riƙa yi wa ƴan uwansu mata, asa an yakunna khairan minhunna, ba mamaki wadda aka yi mata izgilin tafi girma a wurin Allah sama da wadda ta yi. Asa an yakunna khairan minhunna. Wala talmizu anfusakum, kar ku rinƙa yi wa junanku zunɗe. Wala tanabazu bil alqab, kar ku rinka kiran, kar ku rinka jifar juna da laƙabi wanda ba daɗi, kamar ka faɗa mutum wani suna wanda in aka ji za a ce kai wane, sunan da ba mutuntawa, sunan da zai sa a wulaƙanta shi, shine bil alqab. Bi'sa lismul fusuqu ba'da al iman, ashe fasikanci ne. Allah ya ce tir da sunan fasikanci bayan an yi imani. Don haka duk sunan da zai nuna wulakantarwa fasikanci ne gaya faɗar irinsa wa wani daga cikin musulmi. To wannan ba kafirci ba ne, wannan tsakanin kai da mutum ɗin ne. Kuna fahimta? Amma malamai suka ce idan kai masa akan addini, to shi kuma kala biyu ne, akwai wanda zai kafirtar da mutum, akwai wanda zai fasikantar da mutum. Wane yana sallah, sai ka masa dariya ka ce ka ji sallar wane, sai zama akan yin sallar sanne kake yi. Don haka abin ku tsaya ku yi tuna, ku lura da kyau. Duk idan ka yi abin akan yanayin yadda shi yake yi ne, to da shi kake yi ba da addinin kake yi ba. Wannan fasikanci ne ba kafirci ba. Ana fahimta ko? Idan abin da ka faɗa ya yi alaƙa, mutum daga ji zai fahimci cewa kana alaƙantar da abin dariyar ga mutumin ne, to wannan ba kafirci ba ne, ko shi waye ne, sai dai idan annabi ne shi, kaga wannan shi sha'ira ce ta addini. Ana fahimta? Ko wani sahabi da shi addini aka koya ta wurin suka ruwaito, to wannan duk in ka taba su kawai ka taba addini ne kai tsaye. Ina fata an fahimta. Amma idan ni ko da ni abokin wasan ka ne, ka san da cewa wannan abu yana da alaka da addini, to ka yi wa bakinka. In ka zo wasa ka yi akan wani abu, amma banda in na zo yin addini, saboda shi zai iya zama kafirci, zai iya zama fasikanci. Ina da gemu, sai kai dariya wa gemu, ka ji gemun wane.
Idan gemun kana alakanta shi da shi wane ne baya tsaftace gemu, ko gemu bai masa kyau ba a halittarsa shi, kuna fahimta? Wannan shi fasikanci ne, gemu bai karɓe shi ba. Akwai wanda gemunsa in ka gan shi za ga kamar in ba gemun zai fi kyau, amma shi ya bari saboda addini ne. Kai sai ka tsokane shi saboda shi ba saboda addinin ba, wannan fasikanci ne. Amma idan saboda addinin ne, jiwa ne da gemu, gemu kaza, to wannan niyyarka ko da ba a gane ba fa, niyyarka idan saboda addini ya ce a sa gemun ne kai, to wannan ka fita a musulunci. Kuna fahimta ko? Wane yana ɗangale wando, shi ma inda ba don dalilin addini ba da ya saki wandonsa yadda kai ma kake yi, shi saboda addini yake yi. Sai ka zage shi akan bai masa kyau ba, shi a karan kansa ne ɗangale wando bai karɓe shi ba. Kuna fahimtar wannan? Sai ka zage shi, shi wannan fasikanci ne. Amma sai ka yi a niyyarka saboda wannan abun da yake yi na addinin, ka irin wannan baya burge ka, baya maka kyau. Ko mace da hijabi, ko mace da niqab, inda ma aka fi yawan kuskuren kenan mata, kawai don ke ba kya son niqab, ba a ce miki dole ki sa niqab ba, ba ma wajibi ba ne. Ita tana so ta sa saboda addini ne, niqabi addini ne amma mustahabbi ne. Sai ita tana so ta sa, sai ta sa saboda addini, sai kika yi mata habaici ko bakar magana saboda shi kansa niƙabin sa shi a addinance kike yi, to kin fita a musulunci duk da cewa mustahabbi ne. Ina fata an fahimta. Amma in kin yi saboda ita ne, to Allah ya san manufarki, to nan fasikanci ne. To fasikancin shi akwai kyau ne? Shi sa gara a bari kwata-kwata duk abin da zai sa ka yi wa wani magana da za ta ɓata rai, ka riƙe bakinka don baka faɗa ba. Shin ka taɓa jin ranka ya ɓaci saboda baka faɗi magana da za ta ɓata rai wa wani ba? In ka faɗan ne ranka zai iya ɓaci ai. Amma in ka yi shiru, akwai wanda don ya yi shiru bai faɗa wani abu ba, shikenan sai mura ta kama shi. Ba wani abin da za ka ji don baka faɗa ba. Amma in ka faɗa, to nan sai an rubuta kuma sai an zo an tambaye ka. Don haka mu riƙa iya wa harshen mu. An gane bambancin? Don haka wannan shine istihza'i da yake iya kafirta mutum. Ka yi wa addini kai tsaye, ko ka yi wa wani abu cikin sha'air ɗin addini, ko kuma ka yi wa wani mai yin addinin kuma kana jingina abun zuwa ga addinin ne, to wannan shi kafirci ne. In kuma zuwa ga mutumin kake jinginawa, to wannan fasikanci ne, wallahu alam. Sai wannan mai tambaya ya ce, malam, a yi mun bayani akan memory na ɗan adam, shin a zuciya ne yake ko a ƙwaƙwalwa? Wannan kawai mun taɓa ba da amsa akan wannan a baya. Har yanzu waɗansu malamai wannan abin yana ɗan rikitar da su. Bai kamata ya rikitar da kai ba. Da farko ku sani ƙa'ida ce cewa duk abin da Alƙur'ani ya faɗa shine ultimate truth, shine asalin gaskiya. Baka wani bukatan ka ce to ai kimiyya an ka yarda da na ƙur'anin farko, sai ka yi bincike akan na kimiyyar. Amma ba za ka yi bincike akan na ƙur'ani cewa a'a haka ne, a'a, in dai har ya tabbata, sai dai in an fassara da kuskure. Amma in dai har ya tabbata, to ƙur'ani baya taɓa yin kuskure. Ba a taɓa yi ba a baya, kuma ba za a taɓa yi ba har duniya ta ƙare a gano kuskuren Alƙur'ani ko ɗaya ne, wallahi ba za a taɓa ganewa ba. Don haka ka yi sakankance cewa Alƙur'ani gaskiya ne. To Alƙur'ani abin da ya nuna shine zuciya ita ce matattara ta dukkan abin da galibi yanzu muke alakanta shi da ƙwaƙwalwa. Haka Ƙur'ani ya nuna mana. Ƙur'ani ya nuna mana zuciya ita ce matattarar emotions. Ƙur'ani ya nuna mana zuciya ita ce matattara ta memory. Ƙur'ani ya nuna mana zuciya ita ce matattara ta intellect. Ƙur'ani ya nuna mana zuciya ita ce matattara ta senses. Hankali na ɗan adam, Allah ya nuna mana a cikin zuciya ne hankali yake, ba a ƙwaƙwalwa ba. Allah ce afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha. An fahimta ko? Walaqad zara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha. Don haka fahimtar abu da ganewa da hankalta duka a zuciya yake, haka Allah ya ce mana Alqur'ani. Sannan Allah ya nuna mana cewa wato iya abu, Kaga ganewa daban, iyawa kuma daban. Iya abu shine intellectual capacity, shi ma a zuciya Allah ya ce mana ake yi. Shine ayar da muka karanta jiya, khatamallahu ala qulubihim, da ba za su iya riskar imani har su yi imani ba, da suka ki sai Allah ya toshe zuciyarsu. Me yasa bai ce ya toshe kwakwalwarsu ba da ba za su gane ba? Ashe da zuciya ake ganewa. An fahimta? Haka kuma Allah ce mana afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Shin ko a zukata akwai marfi ne da ya rufe yanda ba za su iya ganewa ba? Taba Allahu ala qulubihim, Allah ya toshe zuciyar ne shi yasa ba za su gane ba. Sai nuna mana ganewar a ina yake? A zuciya. Sannan Allah ya nuna mana kuma hardan abubuwa ma a zuciya yake. Haddacewa, Allah bai ce mana ƙwaƙwalwa ba. Allah ce wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin. Allah ne ya saukar da Alkur'ani ta hanyar Jibrilu akan zuciyarka, bai ce akan kwakwalwarka ba. Litakuna minal munzirin, don ka rinka gargaɗi da Qur'ani. Don haka in kana yi dima daga zuciya yake zuwa. Haka Allah ya ce mana Alkur'ani. Sannan Allah ya nuna mana emotions ma shine adifa, adifarka ta jin haushi da jin daɗi, da jin fushi da jin farin ciki, da jin kana so da baka so, duk wannan a zuciya ake yi ba a ƙwaƙwalwa ba. Da ɓacin rai da daɗin rai, duk irin waɗannan dai. Allah ce mana thumma qaffaina ala atharihim bi rusulina wa qaffaina bi Isa ibn Maryama wa atainahu al-injila. Allah ya ce a ƙarshe wa ja'alna fi qulubil ladina taba'uhu ra'fatan wa rahma. Allah ya ce muka sanya tausayi a zukatan waɗanda suka bi shi. Tausayi kaga emotion ne. A ina yake? A cikin zuciya yake. To ya za mu yi kuma da to wannan abun mu a cikin Qur'ani ba mu a musulunci ba mu ma da wani iskali kwata-kwata akan wannan. Kuma a tarihin duniya da abin da aka sani har malaman kimiyya na da haka suka sani cewa zuciya ita ce matattara. Sai a modern science ne wani bincike da waɗansu suka yi tun 1940s shine yasa suka ce ai a ƙwaƙwalwa ne ake haddace abubuwa ba a zuciya ba. Kuna fahimta? Sai aka tsaya akan wannan, aka yi kuma wato ta ɗora cewa duk abin da ya shafi hadda da ganewa da wani ne duka ƙwaƙwalwa ce, ba aikin zuciya. Sai kuma mutane da yake ana bin kimiyya ɗu ido a rufe, da musulmi sai su tsaya su gane to me yasa Qur'ani ya ce haka, sai a binciki shi wancan theory na kimiyyar sai a gano ta ina ne inda yake da kuskure. Amma ba za a taɓa gano Qur'ani yana da kuskure ba. Don ba yanda za a yi kimiyya misali, ko da a ce fassara ce ba ku yi daidai ba, a ce a yi shekara 1000 ana fassara Qur'ani akan haka, sai daga baya kawai wasu su gano sai a ce oh, ashe dama fassarar Qur'ani ne ba ku gane ba. Yanzu duk kwakwalwarmu za ta iya kai irin yadda kwakwalwar sahabbai take ja? Ba zai yiwu ba, duk kimiyyarka. Ana fahimta ko? To lokacin da bincike na kimiyya ya fara neman gano wannan, shin akwai alaƙar zuciya wajen hadda da gane abubuwa da memory ko kuma babu, sai ƙwaƙwalwa ce. An fara wannan ne a cikin 1970s. Abin da ya jawo haka shine wani theory da suke da shi da ake ce cellular memory. Shine cewa shin bayan brain memory na cikin ƙwaƙwalwa, shin a cikin gangan jiki ma akwai inda ake tara bayanai da yake haddace abubuwa ya bayar da saƙo, ko kuma a'a na cikin ƙwaƙwalwa ne kaɗai? Sun fara samun wannan iskalin ne lokacin da wata mata da ake ce mata Claire Sylvia aka mata heart transplantation, aka cire zuciyar wani aka sa mata. Wannan yaro ne saurayi ɗan shekara 18 ya mutu ta hanyar haɗari akan babur. Sai aka ciro zuciyarsa sai aka sa wa ita wannan matar, ita kuma zuciyarta ta daina aiki. Da aka sa mata sai ta rayu. To amma sai aka samu wani abu. Wannan matar sai ta lura da cewa ita ba ta shan giya, amma daga ran da aka sa mata warke sai ta ji tana bala'in kwaɗayin shan giya, tana bala'in kwaɗayin ta sha giya. To sai ta je asibiti.
Sai asibiti, sai likita sai ce mata ta je ta binciki 'yan uwan wanda aka sa mata zuciyarsa. Ta je ta tambaye su, sai suka ce ai bala'in ɗan giya ne, kasurgumin ɗan giya ne ai. Saboda haka sai aka gano ashe zuciyar ta wancan mutumin da abin da ya saba yake so, zuciyar an cire hadda wancan abun, yana kunshe bayanan wato abin da mutumin yake so yana nan a kunshe a cikin zuciyarsa. Shi yasa da aka sa mata sai ya tasiri. Ko da kwakwalwarta ita da ba ta tuno giya, amma yanzu na zuciyar wancan ta sa kwakwalwar ta cika da son giya. Kuna fahimta ko? Na biyu shine lokacin da aka samu wata ƙaramar yarinya 'yar shekara 8, ita ma aka yi mata dashen zuciyar wata yarinya 'yar shekara 10. Wannan yarinyar da aka sa mata zuciya sabuwan, bayan ta warke sai ta fara ganin mafarkai masu ban tsoro. Sai ta ga wani ya ɗauko abu zai caka mata, ta ta ihu, tana yin bacci haka za ta gani. Aka ɗauki wannan yarinya bayan ta fara girma duk da wannan, aka kai ta asibiti, aka kai ta psychiatry. Sai likitoci suka ce a je a binciko, o likitoci suka ce a je a yi bincike akan zuciyar da aka sa mata tawaye. Aka yi bincike aka gano yarinyar da aka sa mata zuciyar kashe ta aka yi. Kuna fahimta ko? Sai 'yan sanda suka karɓi kes ɗin. Sai aka kira wannan yarinya, wancan kan ta riga ta mutu ko? Waye kike gani? Ta ce wani irin mutum ne mai kama kaza, mai kama kaza, kuma kullum haka yake zuwa mu. Ta faɗi surar mutumin da irin yanayin yadda yake zuwa. Ita kuma wannan an same ta kawai a kashe ne. 'Yan sanda suka ɗauki bayanan suka gano mutumin da yake da wannan siffar, aka kamo shi. Ta ce wannan mutumin da yake zuwa mu, bincike gano shi ya kashe wancan yarinyar. Saboda ita ta gan shi ai zuciyarta ta haddace fuskarsa da abin da ya yi kafin ta mutu. Ina fata mun fahimta. Sai aka sanadiyar haka aka gano har aka convicting ɗinsa, aka yanke masa hukunci. To wannan ne yasa sai malaman kimiyya suka ce kai, akwai sauran fa bincike akan batun shin ƙwaƙwalwa ne zalla ko dai zuciya ma tana da shi. To ba a samu an ƙare wannan wahalar ba sai a 1991, lokacin da wani da ake ce masa Dr. J. Andrew Amo, wani likita ne kuma malami ne a jami'ar University of Montreal a Canada, shine ya gano cewa ashe zuciya ita ce matattarar bayanai wadda ita take supplying information wa ƙwaƙwalwa, ƙwaƙwalwa kuma ta baka. Ashe asalin tushen haddace bayanai zuciya ne. Ana fahimta ko? Shine ya yi bincikensa ya gano cewa akwai wata matattarar bayanai a cikin zuciya da suke ce intrinsic cardiac nervous system, wanda a cikin wannan a iya shi dan wancan na wancan lokacin kenan, banda yanzu kuma mai yiwa in an ci gaba da binciken abin da aka ƙara ganowa shine a cikin zuciya kawai akwai sama da 40,000 neurons irin na cikin ƙwaƙwalwa akwai shi a cikin zuciya wanda yake tattara bayanai. Sannan akwai ta jijiya da ake ce mata vagus nerve, wanda ita ce take ɗaukan bayanai daga zuciya take kai wa ƙwaƙwalwa. To su kuma a iya binciken sai suka gana kwakwalwar na nan kusa, sai ba su ƙara bincike sun gano na zuciya ba. Alƙur'ani kuma ya ce zuciya, ashe zuciyar ita ce matattarar bayanai na farko. Idan zai fito har ka yi aiki da shi ne sai ta tura wa ƙwaƙwalwa, ƙwaƙwalwa kuma sai ta sa a aiwatar. To su da suka je suka bincika suka gana nan, ba su je sun ga daga ina nan ɗin ya samu ba, sai aka samo cewa daga zuciya yake. Yanzu kowa ya gamsu? Don haka Alƙur'ani ya yi gaskiya. Wannan yana tambaya cewa idan sallar janaza ta mata ta halatta, shi menene matsayin su raka gawar zuwa makabarta? Sallar janaza a wurin mata ta halatta saboda babu abin da ya hana. Il janaizi wa lam yu'zam alaina. An hana mu raka gawa amma ba a tsananta mana cewa dole dole in mun je laifi ba ne, an dai nuna mana bai kamata mu je ba. Sannan an yi wankan gawa, yi sallah, za a raka gawa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wasu mata suna zazzaune, Sai ce me kuke a nan? Suka ce muna jiran gawan ne. Ya ce wanka za ku yi wa gawan? Suka ce a hadisi yana cikin Ibnu Majah. Wanka za ku yi wa gawan? A'a. Ku za ku sa masa sutura? A'a. In aka je tonon rami ku za ku haƙa? Suka ce a. Sai ce to me kuke a nan? Ku watse a nan. Kuna fahimta? Sai hana su, ya ce ba ku da wani amfani a nan. Saboda mata za su iya ana fito da gawan su fara ihu ko su yi kasan zuciyarsu wajen emotion daban yake da na namiji. Saboda haka irin wannan ba aiki ne na mata ba, maza sun ɗauke musu. An fahimta ko? Yawwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam tuntunin ya gano what a man can do, a woman cannot do except what they can do. Wannan ya ce mutum ne yake da ya sake matar shi saki biyu a lokaci ɗaya, dama kuma akwai saki ɗaya. Ya ce zancen da ya fi daidai shine biyu ne ko kuma uku? To ya fi daidai a wurin wa? A wurin shi wanda ya sakin, galibin wanda ya saki yana neman arha ne. Ni kuma na ce bana ba da arha a saki. Yawwa, in dai a wurina ne yanda ka ƙara haka za mu ɗora maka. Saboda hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin. Umar ɗan Khattab kuma ya ga mutane suna wasa da saki, suna yin biyu uku a lokaci ɗaya, fa amdahu alaihim, sai ce duk wanda ya tabbata. Saboda da sahabbai ba sa wasa da saki. Kana talaqu ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama bi labdi thalathi wahida. Saki a lokacin annabi sallallahu alaihi wasallama ba a fara wasa da addini ba, wanda ake yanzu ukun nan ɗaya ake yi su lokacinsa. Wa Abubakar, lokacin Abubakar ma haka ake yi. Wa sanataini min khilafati Umar, har aka yi shekara 2 a farkon mulkin Umar. Duk saki uku da yanzu aka saba da wanzu wasu suke yin nan ɗaya ake, ba san da maganan saki uku ba. Sai mutane suka zo suka fara yin saki uku, sai Umar ya ce mutane suna yin gaggawa akan abin da Allah ya ba su dama su yi sannu a hankali. Yana nufi da ba haka yake yi ba. Yanzu tun da mutane suka fara yi ya ce to kar ku ɗauka idan kun yi uku ba uku ba ne, ba a san uku ba saboda bid'a ce kuka kirkiro. To duk wanda ya uku ya zama uku, saboda da ba a san shi ba saki uku. Kar mutum ya ɗauki fassarar wai ma'anarsa a lokacin annabi sallama ana saki uku kuma sai annabi ya ce ɗaya. Kuna fahimta da kyau? Sahabbai ba sa wa manzan Allah sallama irin wannan. Wannan iskili, wannan wasa ne da addini ai. Allah ya ce fatalliquhunna liiddatihinna, kuma mutum yayi uku ko yayi biyu akan mai saurin me kake yi? At-talaqu marratan, kai saki ɗaya. Idza talaqtumun nisaa fatalliquhunna, ka sake ta sai ka sake ta ɗaya. Daga baya dalili ya sa ka ga ka sake, ka sake ɗaya. Amma ka zo ka ce biyu a lokaci ɗaya, ka ce uku a lokaci ɗaya, manzon Allah sai sam zamanin sa sahabbai ba sa wannan. Hadisin da ya nuna kamar wani ya saki matarsa uku a lokaci ɗaya, wannan bai inganta ba. Ana fahimta? Don haka sau ɗaya ne, ai ɗaya ne ake yi. Sai lokacin Umar sai wasu suka fara, an samu shigowar mutane yanzu kuma waɗanda ba sahabbai ba, sai suka fara, sai ce duk wanda ya zama uku, in kai biyu kuma ya zama biyu. Wannan kuma ita ce masabar Abu Hanifa, ita ce masabar Imamu Malik, ita ce masabar Imamu Shafi'i, ita ce masabar Imamu Ahmad ibn Hanbal. Don haka nima akan wannan nake. In ka ce ka saki matarka biyu, biyu za mu ɗauka. In ka ce ka saki matarka uku, uku za mu ɗauka. In ka ce ka saki ɗaya, ɗaya za mu ɗauka, ba za mu ƙara maka ba. Amma in ka ƙara wa kanka ba zan rage maka ba. Wanda ya ce ina da ruwa da zai ishe ni a lola, amma da na farka bacci sai na samu janaba. Shin malam, bayan na yi taimama sakamakon rashin ruwa da zai ishe ni wanka, zan iya yin alola da wannan ruwan? Kun gane abin da yake nufi? Ruwan da yake da shi zai ishe shi alola kaɗai, amma yanzu kuma wanka ne ya kama shi. Shin ya zai yi? Sai yi taimama ya zama madadin wanka da alolan, wannan ruwan sai dai a jira wani lokacin? Ko kuma sai ya yi taimama a madadin wanka, alola kuma tun daga ruwan alola sai ya yi alola. Kuna fahimta? Wannan malamai sun yi saɓani cewa idan mutum yana da ruwa kaɗan da zai ishe shi yin wani abu na wasu gaɓoɓin ba zai isa duka ba, shin zai bari gaba ɗaya ya yi taimama ko zai yi da kaɗan ɗin sai ya ƙarasa sauran da taimama?
Kamar kai ne kana da ruwan da zai ishe ka rabin wanka. Kuna fahimta? Sai ka yi rabi, sauran kuma ka yi taimama. Ko kana da ruwan da zai ishe ka rabin alwala, ba zai kai a ƙarasa ba. Ana fahimta? Zai iya wanke hannaye da wanke fuska, sauran kuma dai ka haƙura sai ka yi taimama, ko ya za a yi? An fahimta? Zancen da ya fi rinjaye daga ciki shine masaban jumhurin malamai, masaban Malikiya da Hanafiya da kuma wato abin nan wani ɓangare na Hanabila, cewa za ka yi taimama ne kawai. Saboda Allah ce falam tajidu ma'an, ba ku samu ruwa ba. An gane ko? Ko falam tajidu ma'an bil kulliya, ko falam tajidu ma'an ala qadril kifaya. Abinda zai ishe ka baka samu ba, shikenan. Ko abin da zaka ko kwata-kwata ne baka samu ba, shikenan, falam tajidu ma'an ne. Fatayammamu sa'idan tayyiba. Saboda nakira ce fi siyaqin nafi. Falam tajidu ma'an. To kaga shi kuma yufidul umum. Don haka kowane irin ruwa ka rasa, kuma komin quantity ko quality, ai kuma komin yawansa ka rasa, ko kaɗan ɗin ko mai yawa duka, kaga wannan na kira ce. Don haka kowane iri ya shiga ciki, kawai taimama za ka yi. Ina fata an fahimci wannan da kyau. Su kuma ka sani da cewa in ka riga ka yi taimama a wajen wanka, ai ka yi hadda na alola. Idan baka da ruwan alola za ka yi taimama. Idan baka da ruwan wanka ma za ka yi taimama. Yanzu idan baka da alola kuma baka da wanka, taimama biyu za ka yi ne? Ɗaya za ka yi ai, shine madadin wankan, shine madadin me? Alola. To in ka ce bari ka yi haka, ka shafa, kuma in aka zo taimaman wanka ana shafa kai da gangan jiki ne? Na ce duk iri ɗaya ne, hannu ne za ka shafa da fuska, sai ka ce madadin wanka. To yanzu kuma sai ka ce madadin alola, shi ma bari ka sake masa nasa. Kaga inda haka ake yi da shine sai ka ce to bari ga ruwa nan, bari yi alola tunda na gama taimamar wanka. Ai taimamar wanka ita ce taimamar alola. Haka ba bukatan ka ce daga baya za ka yi alola. Fiqihun kenan aiko. Wannan ya ce menene matsayin waɗanda ake ce musu don Allah amma su ƙi ji ko su ƙi bari? Laifi ne a ce maka don Allah kuma baka amsa ba. Allah ya ce ka ji tsoron Allah da za a roƙe ka da sunansa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi. Duk wanda za a ce masa don Allah kuma ba zai bari ba ko ba zai aikata ba, to sai an ce don waye kafin yayi? Ko a ce ka ji tsoron Allah kuma ba zai bari ba, to sai ji tsoron wa? Wa idza qila lahu ittaqillah akhadhatu al'izzatu bil ithm fa hasbuhu jahannam. Inda za a ce ka ji tsoron Allah ba za ka ji tsoron Allah ba, to ai ka zama dan wuta. To shi wannan ba wai an ce ya bari don in abu ne na addini da ya zama wajibi ka bari, aka ce ka bari don Allah ba ka bari ba, wannan ya zama siffar yan wuta. Amma idan abin da zaka roƙa ne a wurina sai ka ce in baka don Allah, ni kuma bana so in baka ko ban da halin baka, sai in hana ka don Allah ni ma. Ka san akwai mutane masu irin wannan, kare zama manufarka ita ce kai ko kana so ka karɓe abun mutum, kana zuwa ka ce dan Allah ka ban, kuma shi ma yana buƙata, kai kuma sai ka hana shi don Allah, shi kenan ya zama kun yi one one kenan. Saboda ai Allah bai ce a inda ya ce a bayar sai ce amma kar ku halakar da kanku, wa anfiqu fi sabilillah amma wala tulqu bi aidikum ila tahluka, kar garin bayarwa kuma ku halaka kanku. Haka ba za ka hana kanka kuma ka ba wani ba. Shi yasa da aka tambayi Allah, ai da aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya ba da amsa a madadin tambayar, wa yas'alunaka ma za yunfiqun. Idan suna tambayar ka yaya za a ciyar, sai ce qulil afu, ku rinka ciyar da excess. Bayan ka ɗauki naka, sauran ne ake ciyarwa. Ba ɗazu muka yi bayani akan ciyarwa ba, ai ba mu ce ka hana kanka ka ci kafin ka ba wani ba, kai ka ci sannan ka ba wa wani sauran. Ana fahimta? An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zan ciyar, sai ce ibda bi nafsika, ka fara da kanka, thumma sannan daga baya ne man ta'ul, sai iyalanka, thumma sai kuma sauran mutane, al-aqrabu fal aqrab. Ina fata an gane. Duk yadda mutum ya haɗa da Allah, idan ka san in ka bashi zaka cutu, to kar ka bashi, ka hana shi don wa? Ka hana shi don Allah. Amma in kana da hali aka ce don Allah to ka yi. In kana da hali aka ce ka bari don Allah to ka bari. Ka yi fushi da wane, ka ce ba zan sake masa, aka ce don Allah ka yi haƙuri, to ka yi haƙuri. Ka ce ba zan sake wa wani alheri ba, sai aka ce haba, ai kana da kafi ƙarfin wannan, don Allah ka yi haƙuri, to ka yi. Ina fata an fahimci wannan.
Ka saki matarka aka ce dan Allah ka mai da ita, sai ka mai da ita. Matarka ta maka laifi, ka zo ka ɗaga hannu za ka dake ta, sai ta ce dan Allah ka yi haƙuri, sai ka yi haƙuri don Allah, nan ba za ka dake ta don Allah ba. Na fata an fahimci wannan da kyau. Yawwa, ɗan uwanka ya ce ka bashi kuɗi ko abokinka, kuma kana da shi, kana da hali, ka fi ƙarfinsa, don Allah ka ban. Ya ce ka bashi, ka ce ba za ka bara, ya ce dan Allah ka ban, ka ban aron babur ɗinka, ya ce ba zan baka ba, kuma ba ɓatawa za ka yi ba, in ka ɓata za ka gyara, don Allah ka ban, to sai ka bashi. Na fata kun fahimci inda ake bayarwa don Allah da inda ake hanawa don Allah. Wanda yake cewa ya halatta mutum ya fara bismillah kafin isti'aza? A'a, ba haka ake yi ba. Isti'aza ne ake fara yi, don Allah ce fa idza qara'ta alqur'ana, ma'ana fa idza aratta qira'ata alqur'an, in ka so karatun qur'ani kai isti'aza. Bismillah kuma yana cikin qur'ani, kana fara bismillah ai ka fara qur'ani. Isti'azar ita ce ba ta cikin qur'ani a yanda take da siganta. An fahimta? Don haka da ka fara a'udhu billahi minash shaitanir rajim ka fara karatun qur'ani ba, kana shirin farawa ne. Kana fara bismillahir rahmanir rahim shine za a fara rubuta maka harufan qur'ani da ake baka lada 10 akan kowane harafi. Isti'azan baya ciki. To ya za ka yi ka fara da qur'anin kafin ka koma waje? Ya ce mutum ya karanta Fatiha sai ya ƙara da aya ɗaya kacal, zai iya yin ruku'u? Ya halatta, amma bai kamata ba. Shine karanta aya ɗaya kaɗai bai kamata ba, saboda ba haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi ba. Sunna ita ce ka karanta wani abu na Alqur'ani, kuma abin da aka saba shine Annabi sallallahu alaihi wasallam galibi yakan ɗauko surar da zai iya gamawa ne. Shi yasa in ya ɗauko Bakara ma sai ya gama, ha kuma in ya ɗauko Wal Asri ita ma ya gama, ba shi kenan ba, sai ya yi gwargwadon hali da buƙatar da ake ciki. An fahimci wannan ko? Don haka kyanta mutum ya ɗauko sura ya gama ta, shi ya fi dacewa da sunna. Amma tun da Allah Maɗaukakin sarki ya ce faqra'u ma tayassara min alquran, ma kuma tufidul umum, komin ƙarancin sa ka karanta. Masabar Malikiya ita ce ko gutsiran aya ka karanta ma yayi. In ka ɗauki aya mafi ƙaranci a Alƙur'ani ita ce mudahammata, ita ce kalma ɗaya kuma aya guda. An fahimta? Wadda ta zama jumla ce, banda su alƙari'a, su alhaƙa, su wannan ba a haɗa saboda su wannan ba jumla ba shi cikakkiya. Aya mafi ƙaranci wadda take da jumla cikakkiya ita ce mudahammata, saboda ba kalma, amma rubutu ka ganta a kalma ɗaya, amma kai ma ka san an haɗa kalmomi ne a ciki. To wannan shine mafi ƙarancin aya. Suka ce ana iya yin ta a matsayin sura. Kai balma idan ka karanta Fatiha zalla ma fa baka yi sura ba, ba sujadar rafkanuwa a kanka, bisa zancen da ya fi rinjaye. Masaba Malikiya ne kaɗai suka ce idan ka bar sura akwai sujadan ƙabli, amma sauran masabobi suka ce a'a. Imamun Nawawi a cikin Majmu' ya ce ka bar sura, ya ce duk abin da ba a samu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sujadan ƙabli a kai ba, idan ka bari ba ƙabli a kanka. Ku fahimci maganar da kyau. Ba a taɓa ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sujadan ƙabli saboda sura ba. Kamar yadda muka ce muku ba a ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sujadan ƙabli ko ba'adi saboda ya bayyana a inda ake asirta ko ya asirta inda ake bayyanawa ba. Wannan dukkan su ba sujada a kansu bisa zancen da ya fi rinjaye. Don haka da zaka karanta Fatiha, shi yasa za ga a cikin Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam Malam Albani ya ce jawazu liqtisari alal Fatiha. Babi ne ma ya sa masa mai wannan sunan. Ya halatta ka karanta Fatiha wala dallin amin, ana jira ayi sura ka ce Allahu akbar. Baka kyauta ba saboda ka saba da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma babu sujadan qabli akan ka balle ba'adi. Kuna fahimtar wannan da kyau? Ballantana kuma wanda ya manta shi kan ba komai akan shi ko da gangan ka bari. Yana daidai da ka bar iqama, kana zuwa za ka yi sallan azahar, za a yi iqama ka ce kai ba za a yi ba, kawai Allahu akbar ka fara sallah, kamar yadda mata suke, kamar yadda ake sallar idi, ana iqama ne, ba sujadan komai akan ka, amma baka kyauta ba. Ya halatta amma bai kamata ba.
Ba za ka ce ya haramta ba saboda sallar ba ta ɓaci ba. An fahimta ko? Abubuwan da ake musu sujadar rafkanuwa su ne waɗanda an samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu sujada, don ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Sai dai wannan bambanci ne na mazhaba. Idan mazhaban Malikiya ta fi maka daɗi a nan kamar yadda ta fi mun daɗi a can wajen saki, to nan ma sai ka ɗauka sai ka yi malikiyanka, kai ta sujadanka, Allah ya karɓa. Ya ce menene hukuncin Fatiha a cikin sallar nafila? Shine hukuncinsa a sallar farilla. Kamar yadda ya zama rukuni a sallar farilla, haka ya zama rukuni a sallar ne nafila, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la salata liman lam yaqra fiha bi fatihatil kitab. Dole ne ayi Fatiha, in baka yi ba kuma sallar bata yi ba. In kuma ka bari sai ka sake raka'ar, ba sujadan qabli kawai, ba sujada kawai zaka yi na qabli ba. Yace da fatan an sha ruwa lafiya. A'a, ba a sha ba tukunna. Yace wannan ya faru ne a garinmu wallahi, a jihar Kebbi. Yace ma'aurata ne sun yi aure kafin azumi. Da azumi ya zo sai mata ta ɗau shirin farawa, sai miji ya hana ta. Ya ce mata Allah ya yi mana rangwame, sai dai mu rama bayan azumi. Don haka sai suka zauna suka ci angwancinsu, suna honeymoon, mu kuma muna azumin Ramalana. Ya ce sai da aka gama sai suka rama bayan azumi. Menene hukuncin waɗannan ma'aurata biyu? Kaga ya ce wallahi an yi haka. Inda ba don na san jihar Kebbi tana ɗaya daga cikin jihohin da na san akwai addini akwai kuma malamai ba, sai in ce ta yaya aka yi aka bar wannan jahilci ya faru har aka yi haka? Wannan ai babban jahilci ne. Kuma a samu mutum a haife shi a cikin musulunci ya tashi da jahilcin da zai ɗauka saboda shi sabon aure ne an yafe masa azumi sai dai daga baya rama. Kuma ita yarinyar ta yarda da haka, ai ta kwamacala har a gama Ramalana kaf, kuma su rasa malamin da za su je su tambaya. Ina gani kamar wannan akwai ɗayan biyu, ko dai akwai ganganci da sakaci daga wurin shi yaron, saboda ba zan zargi a ce jihar Kebbi a kasa gane wannan karatun ba. Ko mutum yau ne ya musulunta ya san da cewa ba za a ce don kayan aure an ɗauke maka azumi sai dai karama daga baya ba, balle wanda ya tashi a cikin musulunci. Haka ina zargin sakaci da ganganci. Na biyu shine ina zargin mai yiwa akwai tsananin jahilci ne, ta yiwu a wuri ne na ƙauye wanda zai zama wa ajdaru Allah ya alamu hududa ma anzalallahu ala rasulihi. Cikin duhun jahilci ne da zai iya sa mutum ba zai gane wannan ba. To amma abin da ban mamaki ƙwarai da gaske. Don haka abin da suka yi, idan dai tsananin jahilci ne ba su sani ba, daga baya suka sani, kuma da kyakkyawan zuciya iya tsammaninsa haka ne, jahilci ya sa ya yi, shikenan Allah ya yafe musu, sai dai su rama azumin kawai. Su rama iya waɗannan adadin azumin sannan su yi ta tuba wa Allah, kar su ƙara. Ɗaya kenan. Amma idan da gangan ne, a'a, idan ba jahilci ba ne, sun tambayi wani malami ne ya ba su amsa, ya ce musu haka ake yi, ko ya je wata makaranta ya ji haka, ko a waje a wurin wani malami, to nan su ba su da laifin komi, amma laifin yana kan malaminsu, tunda dama sun rama ai, shikenan su riga sun rama, to laifin baya kansu. Liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm. Duk wanda ya dora mutum akan wani abu ba daidai ba, to yana ɗaukan zunubin wancan ɗin bayan zunubin kansa. Hali na uku da za su iya kasancewa shine ya zama da gangan ne yayi. To wannan idan da gangan ne yayi, duk ranar da ya karya azumin ta hanyar cin abinci ne kaɗai, to wannan zai rama azumin ne kawai, ya ta tuba wa Allah. Duk ran da kuma ya karya azumin ta hanyar jima'i, to wannan akwai kafara a kansa, ko da duka 30 ɗin ne ya karya su ya yi jima'i a ciki duka da rana, to dukkansu akwai kafara guda 30 a kansa idan 30 aka yi. An fahimci wannan da kyau?
Don haka sai wannan hukuncinsa shine ɗaya daga cikin waɗannan da na yi bayani, wallahu a'lam. Wanda ya ce yana so a masa ƙarin bayani akan itikafi, sharaɗin shiga da kuma fita, da kuma abin da yake ɓata, yake ɓanta ga mai itikafi. Itikafi, kamar da kuka sani, ita ce wannan ibadar ta musamman da ake yi na zama a cikin masallaci domin yin ibada da neman kusanci zuwa ga Allah. Sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai kyau. Hadisin Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya bar duniya yana itikafi, kuma matansa sun ci gaba da yi bayansa. Hadisin Abu Huraira ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ta yin itikafi a rayuwarsa. A shekarar farko da zai bar duniya ma a koyaushe yana yi a kwana 10 ƙarshe, amma a shekarar da yake ta ƙarshe a rayuwarsa sai ya yi kwana 20 da ta tsakiya da ta ƙarshe. Haka sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama mai kyau. Dalilinta shine wa antum akifuna fil masajid. Kuma sharaɗin shiganta shine mutum ya zama musulmi, mutum ya zama mai hankali, mutum kuma ya zama wato ya shiga da niyya ta ibada tare da niyyar yin itikafin. In ba da niyya ba bai zama itikafi ba. Sannan kuma in mutum ya shiga zai iya shiga a koyaushe ana iya yin itikafi, amma na cikin watan Ramadana ya fi. Amma koyaushe ma mutum ya itikafi ya zama itikafi, amma na cikin watan Ramadan ya fi. Kuma abin da ya fi dacewa da suna a watan Ramadan shine kwanaki 10 ƙarshe. Kuma yana farawa ne daga ranar da aka yi azumi 20. An fahimta? To daren da aka shiga na 21, ana fahimta ko? Daren ana gobe 21 za a yi azumi, to wannan shine an shiga cikin kwanaki 10 ƙarshe. Sannan kwanakin suna ƙarewa ne idan wato aka ga watan gobe sallah. Kuna fahimta? Ana ganin wata to an san an fita daga Ramadan. Idan dai a daren 29 ne, an yi kwana 29 sai aka ga wata, to kawai sai ka fita abinka, sai ka koma gobe a yi sallah da kai. Idan kuma ba a ga wata ba aka kai kwana 30, to rana tana faɗuwa, kaga nan ba za a tsaya ana jiran ganin wata ba, kawai sai ka koma gida. Ba sai ka jira an kwana sai ranar sallah ka fita ba, saboda an fita a Ramadana daga an ga wata, daga rana ta faɗi an fita a Ramadan. An fahimta ko? Sannan mai itikafi zai zauna ta ibada ne. Mai itikafi ba zai fita ba daga masallaci sai inda buƙata. Sannan mai itikafi ba zai wani abu a cikin masallacin sai na ibada, ba zai yi hira ba, ba zai yi waya ba, ba zai yi chatting ba, sai abin da ya zama yana da alaka da lalura. Bayani a iyalansa suna neman sa wani abu na ciwo ko na wane ne wanda zai ba da umarni, ko abin da zai bayar na cefane wanda ya zama dole, wannan zai iya. Amma in ba su ba, ya yi hira a waya ko a ta neman sa yana ta bayani ko aikin ofis ɗinsa, wannan duk ba za a yi ba da itikafi. In kana so ka yi sai ka fita, sai ka je ka yi, sai ka dawo, sai ka sake shiga da niyya. An fahimta ko? Mai itikafi ko sallar janaza ba zai je ba, ko gaida mara lafiya ba zai je ba. To ballantana kuma abin da ba irin wannan ba. Kaga waɗannan duk ibada ne, ana shagaltuwa ne da ibadar da ake yi a cikin masallaci kawai. Kuma abin da yake ɓata itikafi shine fita. Kana fita daga masallaci, ka fita ka je kai wani abu daban wanda baya cikin lalura, to itikafin ka ya ɓaci, sai dai ka sake niyya ka shigo. Ana fahimta ko? Yawwa, ɗaya daga ciki ko shine ka fita ku yi hira, ko da ba ka fita ko haraba ka shiga, don asalin masallaci shine cikin kokowar masallaci. Idan ka fita kai wanka daban, in ka fita ka je ban ɗaki daban, in ka fita ka ci abinci daban, in ka fita ka wanke kayanka ko ka canza daban. Amma ka fita don ka yi hira, don ka sha iska, sai ka fita ko ka ɗan yi hira akan siyasa. An fahimta? Ko ka ɗan yi hira har kuka ɗan tattauna akan Champions League, Benzema ya ci, wane ne ya faɗi, wane ne, ka je kai hira akan irin wannan, to itikafin ka ya ɓaci. In ka zo shigowa sai ka sake niyya. Da kai da Benzema da yake wajen duk ɗaya ne. An fahimta ko? To haka kuma idan mutum ya yi niyyar ya fita ko bai fitan ba, shi ma itikafin ya ɓaci. Kuna fahimta ko? Kana cikin itikafi sai ka je a ranka cewa ka fasa itikafin, amma kana zaune a cikin masallacin, kai ka fasa, ka gama, shikenan a lokacin ka gama, ba sai ka tattara kayanka ba, tun kafin ka tattara ka gama. Kuna fahimta? Wannan shine rafdun niyya.
Duk wanda yake kan niyyar abu kar ya fasa. In kana cikin sallah azahar kayi haka, kayi raka uku, sai ka ji kawai kai ka fasa sallah saboda wani yana kiran ka, sai ka ce ka fasa, shikenan a lokacin ta ɓaci, ba sai ka ce assalamu alaikum ba. Kuna fahimta? In yanzu kana azumi, ai baka ci komi ba ko? Sai ka ji marmarin ka sha Coca Cola, ka ga wani yana sha, sai ka ji ka sha a ranka, sai ka yi niyyan sha, ko baka sha ba, shikenan azumin ka ya kare. Shine rafdun niyya. Kuna fahimta? Wani ya baka abu, sai ka ɗauka ka ce bari in sha, sai kai niyyar zaka sha, sai da ka sa a bakinka sai ka ce kai, in karya ko kar in karya, sai ka fasa, ka riga ka karya ai. Kuna fahimta? Don haka idan kai niyyar ɓata ibada ta ɓaci, ko baka ɓata ba, niyya ɗin ita ta sa dama kake ibadar ai, ba yin aikin ba ne. Don haka itikafi ma in kai niyyar ka fasa ta fasu. Sannan abu na gaba shine itikafi yana ɓaci ta hanyar yin jima'i ko abin da yake kusa da shi, ko rungumar mace mutum yayi, ko mutum yayi kiss ko meye ne na sha'awa, shikenan itikafi ya ɓaci. Wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Sannan haila in ta zo wa mace itikafin ta ya ɓaci. An fahimta? Amma janaba ta same ka ta hanyar kayi mafarki, kaga ba kai ka jawo ta ba, wannan itikafin ka bai ɓaci ba, azumin ka ma bai ɓaci ba, kamar yadda wani ya yi tambaya. Ana ganewa ko? Mafarki baya ɓata komi. Ya ce ya halatta mutum ya karanta suratul ikhlas sau uku da niyyar saukan alqur'ani? A'a. In kana so ka karanta qur'ani, ka ci tilawa kawai, ka karanta ko ina, shine za ka samu ladan ka karanta qur'ani. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce suratul ikhlas ta'dilu thuluthal qur'an, hadisin Abu Sa'id al-Khudri da Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce suratul ikhlas tana daidai da rabi ɗaya bisa ukun alqur'ani. Malamai sun yi ta maganganu akan fassarar wannan hadisin, kamar Ibnu Hajar a cikin Fathul Bari, Ibnu Ashur ma yayi magana akan wannan cikin falalolin suratul ikhlas, inda ya ce wasu malamai suna gani in ka karanta sau uku kawai ka yi saukan Qur'ani. A wannan ba haka ba ne. Magana da aka sani a wurin malamai na hadisi da fiqihu shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗan falalarta ne da ladarta kamar wanda ya karanta ɗaya bisa ukun alqur'ani ne, saboda wani wuri ya fi wani wuri daraja ai. Ba yanda za ka ce qul huwallahu da Allah ya magana akan kansa daidai take da tabbat yada da ya magana akan abokin adawarsa. Ba yanda za ka ce tabbat yada tana daidai da iza ja'a nasrullahi wal fatu tana magana akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga manzan Allah sallama a iza ja'a, Abu Lahab a tsakiyar tabbat yada, ga qul huwallahu Ubangiji da kansa, sai ka ce duka iri ɗaya ne matsayin su? Duka ayoyin Allah ne kuma kalmar Allah ce, amma kai ma ka san falalar wata tafi wata. Shi yasa ya ce qul huwallahu ahad tana daidai da 1 bisa ukun Qur'ani, baya nufi in ka karanta sau uku kayi sauka. Balle waɗansu 'yan cuwa-cuwa da suke karɓan kwangilan saukan Qur'ani, sai ce zan maka sauka 70, sai a yi lissafin kowane sauka ɗaya 100,000, kaga ya karɓi miliyan 7, sai ya soke aljihunsa, sai ya qul huwallahu uku sauka ɗaya, qul huwallahu uku sauka ɗaya, washe gari sai ce maka an gama ya Hajj. Kai da yake wawa ne sai ka yarda. Ya ce wannan menene matsayin azumin? Ai wannan mun amsa shi. Wannan ya ce mutum ya yi wa menene hukuncin mutum ya yi wanda ba musulmi ba sallama? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tabda'uhum bis salam, kar ku yi musu sallama ku da kanku, amma in sun muku an sallama ku amsa. Wannan akwai maganganu na malamai, ina ji mun karanta a baya a cikin ko babu salam ne a nan. A taƙaice shi ne wanda ba musulmi ba za ka fara yi masa sallama ba, in ji jumhurin malamai. An fahimta? Ba za ka fara masa sallama ba kai da kanka. To amma zancen da ya fi rinjaye shi ne za ka iya yi masa sallama ne idan akwai ta maslaha, amma shi in ya maka za ka amsa, sai dai idan ka san wani abu daban ya faɗa ba sallama ba. Saboda Allah ce wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi asana minha. Allah kuma bai keɓe musulmi ko wanda ba musulmi ba. Idan aka yi muku sallama ku amsa da abin da yafi kyau sama da abin da aka yi muku. Assalamu alaikum, ka ce wa alaikum assalam. An gane? Abin da malamai suka ce shine wanda ba musulmi ba baka ƙara masa da wa rahmatullahi, don wannan addu'ar lahira ce. An gane ko?
Amma wa alaikumus salam wannan zaka iya amsa wanda ba musulmi ba, amma kai ka yi masa. An samu daga magabata da yawa sun ce ana yin sallama wa wanda ba musulmi ba idan wannan mutum akwai dangantaka tsakaninku, wanda dama Allah ya ce a yi musu kyakkyawan mu'amala. Babanka ne, kana iya masallama, kamar yadda Annabi Ibrahim ya ce qala salamun alaika, kuma babansa arne ne. Ana fahimtar wannan da kyau? Kuma Allah ce laqad kana lakum, ai Allah ya ce mana menene abun nan, mu bi fattabi'u millata Ibrahim hanifa, laqad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim. Don haka ya ce salamun alaika, kai ma ka ce babanka salamun alaika, mahaifiyarka assalamu alaikum in zaka shiga, yan uwanka, shugabanka, idan dai wannan magana za ta masa daɗi in ka masa sallama, to sai ka yi masa, don yana daga cikin mu'amala mai kyau. Allah ce wa qulu nasi husnan, kuma Allah bai ce sai musulmi kawai ba. Ana fahimta? Amma haka kawai gama garin mutum baka yi masa sallama idan ba musulmi ba ne, saboda wancan hadisin. Ina fata an gane yadda za a rarraba. To wannan shine a taƙaice, kuma ina ji mun gama amsa tambayoyin da suke gabana wanda suka shiga hannu. Don haka a nan ne za mu tsaya. Sauran kuma wanda yanzu aka kawo su a yi haƙuri sai sati mai zuwa. Sannan sauran 'yan bayanan da suka shafi darasin jiya da ba mu kammala ba, sai in mun zo gobe ma haɗa da su. Abin da ya zama daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.